Ko a duniya kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah.
Ba mu kaɗai ba ne.
Ku da waye?
Da Hisham.
Kai, ba na san ƙarya, ka gaya min gaskiya.
Ƙwarai ko yallaɓai, shi ne ma ya fara.
Amma shi abin da ya gaya min cewar shi aran ɗaki kawai ya baku, kuma shi bai aikata komai ba, bai ma san abin da kuka aikata a ɗakin ba.
Haka ya ce?
Kai ya ba za ka yi magana ba?
Eh, da abin da ya faɗa haka ne. Mu uku muka yi, kuma da san yarinyar nan ba dole muka mata ba.
Kai, zan ci ma mutunci. In kanwarka ce aka yi mata za ka ji daɗi? Har kana maganar wai da san na ci ƙaniyarka. Salgai!
Saratu, ina sauraron ki.
Sai wasu files ne da aka kawo daga account department, ya kamata a ce ka sa hannu.
Gaskiya wannan files ɗin ki je ki ajiye su a office ɗinki, don ba zan iya duba su ba yanzu, bana cikin nutsuwa.
Ok, ranka ya daɗe.
Ke kuma Rahama, me ce buƙatar ki?
Da za a samu mun aiki kowane iri ne da na ji daɗi.
Wani course ke karanta?
Mascom 2.1 na graduating, na gama da hidimar ƙasa.
To shikenan. Barka dai. It's okay. Za mu yi magana da Khalid domin ya duba idan akwai wani gurbi zai saka ki, sai ki dan fara zuwa nan dan wani lokaci ko?
To godiya nake.
Yawwa, dama fayil ɗin da ka bani jiya ne, to na kammala na ce bari an dawo maka da shi. Kuma ranka ya daɗe, na ji kana maganar akwai gurbin da za a iya bata.
Eh, me ya faru?
Dama ba mu da gurbin PR a wannan kamfanin. Tunda Maryam Tofa ta yi aure mijinta ya mai da ita Lagos, babu kowa a wajen.
Sai kuma gashi mun yi nasara ba, ita ma the same course suka karanta, ita ma mass comm ɗin ce. Kin san me zai faru? Yanzu ga wannan kuɗin, ki hau mota. Gobe sai ki zo. Ya kamata ce yanzu ku karɓi lambar juna da ita domin kuɗin communicating zuwa gobe. Wannan kuma ki hau mota da su.
Godiya nake.
Yau.
Shin wai kun san alaƙar da ke tsakanin ido guda biyu?
Dan lemon da suka ban ne ya sa na bugu.
A'a. To ke da kika bugu, ya aka kika san abin da ya faru da ke?
Sama-sama nake ji. Lokacin da suka ɗauke ni daga kan kujerar da nake suka ɗaura ni a kan gado. Na tuna suna ce, na ce musu, don Allah ku bari.
Za ki iya tuna mutum nawa ne suka yi miki wannan abin?
To amma ya aka yi kika tsinci kanki a ɗakin?
Ni da ƙawata mun tafi joint. Sai muka rasa kujerar zama, muka fita muka canza shawarar tafiya wani wuri.
Ke kuma matsalar ki kenan.
Wallahi.
To wai yanzu a ina za mu sami shisha tunda sun ce nan ya ƙare?
Ko ni zan so haka, amma gaskiya ban san inda za mu sami shisha a wannan daren ba dai.
Shi dare yayi.
Akwai shisha.
Da gaske?
To shisha wani kayan gabas ne?
Kamar fa na so na gane ka.
Ni ɗin ko? Za ta iya yiwuwa. Amma ina?
Oh, a Piccolo, wajen birthday ɗin Zee Hotogo.
Yes. Na ji wannan birthday ɗin. Gaskiya kanki yana ja. Amma kin burge ni fa. Da Allah me sunanki ne?
Sunana Hannatu.
Nice name. To kawar taki fa?
Sunana Nadiya, ina shisha?
Me yake ci na baka na zuba?
Ina ga za a samu.
Bari mu gani.
Eh maza ne? Ya kake a garin? Ya kana ta ina ne? Ok, ya shisha to. Ok, ga mu nan zuwa yanzu nan, ga mu nan zuwa.
Mu wuce mana, mu ma daga nan gida za mu je ko?
Mu je kawai.
Wai a ina shisha take ne?
Kina tsoron za a sai da ku ne?
A'a, ni dai kawai ina so mu koma gida da wuri ne.
To mu je mana. In muka gama sai muka ki gida. Ba ki da wata matsala yayi.
Halo? Dan Allah. Dan Allah ki ce ina gidan su Bintu, yanzu hakan ma ina kan hanyar zuwa. Tom shikenan, sai na ƙara so. Dan Allah ku tsaya, za mu sauka.
Za ku sauka kuma?
Eh.
To me yasa?
Babana ya dawo, an mun waya.
Ni dai gaskiya sai dai ki tafi. Zan je in sha sa sauƙi ne.
Kai, ba za ki gane ba ne, idan Abba ya san cewa bana gida akwai matsala. Dan Allah ku tsaya, za mu sauka.
To ke mu je ko? Bayan mun gama sai mu kai ki gida tun daga mota. Ko gidanku ɗaya ne?
A'a.
To mu je kawai ko?
Ba za ki je ba? Tom shikenan, ba matsala, sai mun yi waya.
Ok, to sai mun yi waya.
Mu je kawai.
Daga nan sai muka wuce muka iske mai ɗakin.
Shi Hisham ɗin kenan?
Eh, muka zauna muna ta hira. Daga nan sai Mansur ya ɗauko min lemo a firij.
Please, kin ga, yi haƙuri ki daina kuka. Kina ji na? Tambaya ta ƙarshe zan miki, zan baki ki huta. Hisham ya gaya mana cewar lokacin da abin ya faru shi already ma ya yi tafiyarsa, baya cikin ɗakin. Ke kaɗai ce za ki gaya mana gaskiya, yana nan koko baya nan ɗin a lokacin da abin ya faru?
Eh, na dai ji yana cewa shi ba zai kwana a ɗakin ba. Daga nan sai na fita hayyacina, nake gani na ganin hazo-hazo, ban san me ya faru ba.
Ah, to ba sai ka bar mana ɗakin ba kawai?
Da kuma shisha, don ita muka bi.
To tsaya, da safe za ku kawo mai ita gida.
Nan kamar da ƙasa dole za a kama shi shakka mana.
Wannan shi ne. Ta. Na fahimce ki. Allah ya baki lafiya.
Hafsa, ki bar abin da kike yi maza yanzun nan ki zo. Wannan shashashan yaron. Ban san sanda yaron nan zai yi hankali ba. Kwata-kwata ya ƙi barin abin da yake yi.
Momi, ai ba zai yi hankali ba. Domin ya zama dole ne a bashi ɗan sha wahala kaɗan, to amma ku kuma ba za ku bari ya sha wahala ba.
Rufe min baki, kina nufin mu bar shi ya fuskanci hukuncin rep?
To Momi, me yasa yayi?
Ƙaniyanki ne yasa yayi. Na ce ƙaniyanki ne yasa yayi. Muna da kuɗin kamar su kashe mu? Kike so mu bar shi ya fuskanci hukuncin rape? Ashe ke shashasha ce baki da hankali?
Ni fa ba cewa ne kar ai komai ba. Kawai
Rufe min baki da Allah. Shashasha.
I am sorry, Mom.
Shin wai kun san alaƙar da ke tsakanin ido guda biyu? Komai suna yi a tare, komai suna yi a jere, ƙiftawa su yi tare, kallo ma su yi tare. Alaƙa ta da mai sona tafi wannan. Alaƙa ta da mai sona tafi wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai wani labari nake ji haka? Yaya na ji wannan irin labari mara daɗi?
Sanda zuwa.
Ya?
Sanda zuwa.
Sannu. Yawwa sannu. Eh?
Ashe ke ma kin ji labarin abin da
Na ji labarin ake wa.
Ake zargin sa.
Ƙarya ne. Wannan ƙarya ne ma. Shi da kake zaune? Kake zaune kake kallo? A tafi da shi? Eh? Saboda Allah da Annabi? Ya kamata ku yi haka? Wannan shiri ne na ɓata wa gidan nan suna, kuma ba shi aka ɓata suna ba, kai aka ɓata wa suna.
To Hajiya, ai shi ne yaro kaɗai a gidan nan da yake ƙoƙarin ɓata a gidan nan suna. Duk abubuwan da yake aikata shi baya gani.
Ƙarya ne. Ƙarya ne bai aikata ba. Bai aikata ba. Kuma a je a taho da shi. Ku je ku fito da shi.
Hajiya, Namir yana can a wajensa fa.
To Lamir ɗin me? Me Lamir zai yi? Me zai yi akan haka?
Ya je ne don ya bi diddigin magana ya ji ya maganar take. Ya aikata koko sharri a kai mar.
Sharri ne bai aikata ba. In kuma yayin ma ya za ku bar shi a can ne ko kuma balle ma bai yin ba? Amu alaikum salam. Ina yake ya na ganka kai kaɗai?
Ya haƙuri, zauna.
Yana can wajen 'yan sanda.
Zauna.
To. To zo nan ka zauna ka gaya min abin da aka yi mai gida. Ya aka yi? Ina yake? Ya aka baro shi a can?
Am kaka, laifin da ake tuhumarsa da shi babban laifi ne.
Wani irin laifi ne wannan wani babba? Har girman laifin ya kai girman gidan nan?
Ba za ki fahimta ba ne kaka. Duk yadda kike tunanin mu ba son zaman shi muke a can ba. Abun kawai ya riga da ya fi ƙarfin mu ne tukunna.
Ƙarya suke yi, ba zai aikata wannan laifi ba.
Mun yi magana da shi. Ɗaki je kama a hotel. Da ya je kama ɗakin kuma lokacin sai abokan suka kira shi a waya. Suka kira shi a waya sai ce su zo. Bayan zai baro hotel ɗin ya dawo gida ya kwana domin a gida ya kwana. Sai suka nemi da ya musu ɗakin su kwana ciki.
To kun ji? Ba ma laifinsa ba ne. Ba shi ya aikata ba. Ko ma menene ba shi ba ne, ba laifinsa ba ne.
Ai su abokanan nasa ne suka ce har da shi a ciki.
Wallahi ƙarya suke yi.
To yanzu kaka, ko ƙarya suke ko ba ƙarya suke ba, dole ai sai an bi bincike an gano mai gaskiya ko?
Binciken me? Kar a kuskura a bashi a gurin 'yan sanda. Duk binciken da za a yi kuma ko nawa za a kashe, a kashe yana gida.
Ba wanda zai kashe kobansa har sai an gano, an gama bincike, an tabbatar bai da hannu a ciki.
Kada a kuskura a bashi ya kwana a gurin 'yan sanda. Duk abin da ake ciki a dawo min da shi gida.
Mutane na tofa albarkacin bakinsu akan yaron da aka sace a Kankara yayin da ake jira gwamnati ta fito ta ce wani abu akai. Zuwa yanzu dai babu wani jami'in gwamnati da ya ce komai. A safiyar yau ne kuma aka tsinci wata yarinya a ɗakin hotel an mata fyaɗe. Yarinya mai suna Nadiya an same ta ne a cikin mawuyacin hali. An kai ta asibiti inda bincike nuna an mata fyaɗe ba kuma mutum ɗaya ba. Bincike ya nuna cewa Hisham Sale Alfindiki shine wanda ya kama ɗakin hotel ɗin.
A halin da ake ciki dai yanzu an kama Hisham tare da abokanan shi biyu domin su ake zargi. Gwamnatin jihar Kano ta yi rawar gani wajen duba kayan masarufi da tabbatar da cewa ana siyarwa talaka ba tare da an tsawwala ba. Yayin da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa, Barista Muhuyi Magaji, ya yi zagaye don tabbatar da cewa 'yan kasuwa sun daidaita farashi.
Dagi, ina so ka nema min iyayen yarinyar nan.
Eh, ina jinki. Kin ga wannan shine matsalar mu'amala da gurɓatattun abokai kenan. Ya. Hello, kin ga? Bari zan kira ki, nagode. Dan Allah, ya ake ciki ne? Kana ga zaka iya kuɓutar da shi?
To, mun iya bakin ƙoƙarinmu dai, muna bincike. Ko binciken mu ya tabbatar da cewa babu hannunsa a cikin abin. Domin mun samu wasu shaidu guda biyu da suka nuna cewa sun gan shi lokacin da ya fita daga hotel ɗin da daddare.
To alhamdulillah, alamu suna nuna kamar za mu yi nasara.
To, abin za a iya cewa da alamun nasara ta wani gefen, wani gefen kuma za a ga cewa da akwai sarƙaƙiya. Saboda abokansa sun ce sai da ya aikata laifin tare da su sannan ya fito daga cikin hotel ɗin.
Na san kana da yadda za ka yi ka ƙure su a gaban alƙali. Idan har ka yi amfani da wannan shaidan.
Eh to haka ne. Amma kin san wani lokaci idan kes ya zo da sarƙaƙiya irin wannan, to gaskiya abin sai dai addu'a.
Na san kana da jajircewa. Da wuya ake ka da kai akan abu. Don Allah ka taimaka ka cire shi.
Ki kwantar da hankalinki. Zan iya bakin ƙoƙarina. Magana kuma kada mutum a kes ko rashin kada shi a kes, wannan kuma iko ne daga Allah. Ni ta addu'a kawai.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Yarinyar nan da aka yi wa fyaɗe, iyayenta ba masu ƙarfi ba ne. Ina son ƙungiyarku ta shiga cikin al'amarin. Ina so ku ƙwato wa yarinyar nan 'yancinta. Za mu ba da gudunmawar kuɗi ga ƙungiyarku. Ku dai abin da muke so da ku, ku tabbatar yaron nan ya je prison. Ba mu da burin da ya wuce wannan. Yawwa, na gode. Ina fata kana sane da kes ɗin Hisham Alfindiki. Ina so ku yaɗa shi a gidan TV da gidan rediyo. Burinmu kawai mu ga familinsu sun kasa zama cikin kwanciyar hankali, kullum suna cikin tashin hankali. Ka tura min da account number ka yanzu.
Alaƙa, alaƙa.
Yayin da ka ji guda da sowar mutane, hakika wani abin farin ciki ne ke faruwa a guri. Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Haka zalika kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. A matsayinmu na Hausawa, dole mu ma mu yi alfahari da shiga irin tamu. Idan na ce shiga, ina nufin irin tufafin da muke sawa tun zamanin iyaye da kakanni har izuwa yanzu, domin al'adarmu mai tafiya da zamani ce. Ba mu tsaya ga nan ba, har da kaya irin na yare daban-daban na ƙasar nan kamar Fulani, South South, Igbo, Yoruba, Kanuri da sauransu ba a bar mu a baya ba. Wannan tufafi na alfarma ana iya samun su a gidan Pakocho wajen ɗinki na zamani mai reshe a garuruwa kamar su Abuja, Gombe da kuma Kanon Dabo. Gidan Pakocho sun ƙware wajen ɗinka kaya daban-daban a na maza ko mata. Kuna iya kawo samfurin ɗinki da kuke so a yi muku ko ku ba da zaɓi a ɗinka muku wanda zai dace da ku. Kar ku manta, masu iya magana sun ce mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Gidan Pakocho Gidan canja yanayin ado a wannan ƙarni.
Life is elegant
When you know who you are, it's easy to know where you're going.
with Benta Furniture.
That's why I am proud of my journey, proud of my style and all that I stand for. And as I focus on this journey, I continue to discover more. So come with me as I welcome you to my world of Vento Furniture. Vento Furniture matches my taste in affordable luxury, in my bedroom, living room, office space, or just anywhere that furniture matters to me.
Vento is classic and exquisite, just like me. I know you are too.
Let's catch up at any of the Vento Furniture showrooms at Ikeja City Mall, 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, and Jabi Lake Mall, Jabi, Abuja. Vento Furniture. Think home, think Vento Furniture.
Alaka, alaka.
To gashi nan irinta. Rashin jinki ya janyo mana. Gashi nan mun zo mun tsuguna a asibiti. Har abada idan ana ce da ku kar ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, har yanzu ko ba ku san annabi ya faku ba.
Wallahi Umma, na yi tsaya tsayin daka akan kare mutunci na, ban taɓa fasikanci.
Oh, zuwa hotel shi ba shi ne fasikanci ba? Me ya kai ki? Ba shi ne fasikanci ba ko ku waɗanda kuka haɗu da su muharramanki ne?
Wallahi inna, shisha ce kawai muka je sha, sai aka ban magani na bugu a lemu.
Shisha da lemo? To dole ne sai kin sha shisha kin sha lemo? Me ya kai ki gurin? Idan na gaya miki, wallahi wannan abin da kika ɗauka ba mafita bace. Ba mafita bace ba. Mu kin hana mu kwanciya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Au.
Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi, sanda zuwa.
To Allah ya ƙara afuwa.
Sanda zuwa.
Yawa. Dama na zo ne in sanar da ku akwai lauya da zai zo daga Hamman Foundation. Mun mai izini zai mata tambayoyi akan abubuwan da suka faru.
To mun gode yallaɓai.
Shikenan, ba ki da matsala.
Mun gode, mun gode, Allah ya tsare.
Allah ya bata lafiya.
Mun gode, mun gode.
Ni na koma ofis.
Kin gani ko? Shi kenan dai.
Yanzu ake notifying ɗina cewa Hamad Foundation sun shiga wannan al'amarin, kuma hankali na ya matuƙar tashi.
Ko sun shiga ba su tauye gaskiya ba. Su dai za su duba ne in sun ga ƙarara za a tauye hakkin wani sai su taimake shi.
Wato ka san wani abu ne? Duk gaskiyarka a cikin wannan al'amarin, mutane za su dinga zargi daban-daban domin su ga kayi amfani da ƙarfi cikin wannan al'amarin.
To su je su ta zarge-zargen su mana. Mu dai concern ɗinmu shine ya za a yi sha mai fita. Ka san ba za ka taɓa iya hana mutane zarge-zarge ba ko maganganu.
Khalid,
Na'am.
kira mana barista Usman.
Bismillah, zauna ga gurina.
Barka da zuwa, barista.
Barka dai, ina fata kana lafiya.
Lafiya kalau. Za ka iya zama.
Thank you.
Dagi, zauna kai ma. Na san za ka yi mamakin sake kiranka da ni.
Haka ne, sakamakon wani kes da ya haɗa mu da kai a baya da kaso na yi rashin gaskiya.
Na san ka daɗe kana mun wani irin kallo. To na kira ka nan ne don in sauya maka wannan kallon da kake mun.
Ah, lokaci na da bala'in muhimmanci a gurina. Zan so ka faɗa min dalilin da ya sa ka ce na zo.
Hakika haka ne. Lokaci in ya wuce baya dawowa.
Ina da interest a case ɗin yarinyar nan Nadia.
Ina fata ba dai so kake mu haɗa baki da kai mu toye mata haƙƙinta ba ne.
Ko ɗaya. So nake in ɗau nauyinka ka ƙwato mata haƙƙinta.
To alhamdulillah, yanzu na ji batu.
Good, barista. Ina mun zama abokai.
Ba na saurin abota.
Ko me dalili?
Sabon aboki daidai yake da sabuwar duniya. Ita ko sabuwar duniya duk wanda ya shige ta sai ya yi taka tsantsan. Abin da nake so da kai, mu concentrating akan wannan baiwar Allah Nadia. That's all.
Dan banza ya shi. Ko ka damƙe shi sai ya watsi.
Ka gane, wannan ba abin damuwa ba ne shigar Hamad Foundation case. Hakan ba zai hana mai nasara ba. Musamman ma da yake yanzu an riga an ɗauki specimen ɗin jikinta, muna jiran result. So abin da zan ba da shawara shine kawai mu ci gaba da yin abu.
Okay. Haka mai.
Yeah. Excuse me. Okay. Hello? Namir? Yes, abin da muke ƙoƙarin tattaunawa ma yanzu kenan. Shikenan, ba da ba. Yeah. So ka gane ba? Abin da ya kamata shine kawai mu ci gaba da aikin.
To ba matsala.
Kun ce tare kuka aikata laifin da Hisham, haka ne?
Kwarai kuwa.
To amma Hisham ya tabbatar mana da cewa lokacin da kuka shigo ɗakin, shi fita ya ƙyale ku. How comes?
Kai barista, ƙarya ke da shi muka aikata, kawai dai yana so ya kare kansa ne.
To amma bayan likitoci sun tabbatar mana da specimen ɗinku da aka samu a jikinta, result ya nuna semens ɗinku babu na Hisham. Hakan yana tabbatar mana da cewa Hisham yana da gaskiya kenan?
Ya mai shari'a, magana ta ta ƙarshe ce, idan muka yi la'akari da cewa specimen ɗin da aka ɗauka daga jikin yarinyar nan, bayan an ɗauke shi an kai shi laboratory, an gano cewa babu semen ɗin Hisham a ciki. Wannan ya tabbatar da cewa Hisham baya tare da su lokacin da suka aikata wannan abu. Na gode ya mai shari'a.
Ko lauyan da ke wakiltar mai ƙara yana da sauran bayani kafin kotu ta yanke hukunci?
Ina da bayani, ya mai girma mai shari'a.
Kotu na sauraron ka.
Ko menene dalilin da ya sa aka samu semen ɗinku a jikin specimen ɗin da aka samu a jikin yarinyar nan, amma babu na Hisham?
Saboda shi ya yi amfani da roba, mu kuma bai amfani da ita ba.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa. Adawa ba ta kyauta alaƙa. Hamayya ba ta kyauta alaƙa. Mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can